أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أن uwa وإن سكي saurarena da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 27 ne ga watan Safar, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara 2020, inda wani lokaci idan gari ya waye muke wa mutane barka da ainihin wato safiya. Jiya na so in yi magana kan wani abu, amma la'akari da matsalolin da suka taso sai ne magana akan abin da yake faruwa a jiya, wanda akan shi na sake yin magana yau akan abin da ke wato jiya da daddare ma akan abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar nan tamu lafiya don tsarkin sunayensa da kuma siffofinsa. Idan masu rubutu a masu kallo suka lura, za su ga abin da aka rubuta yau shine tsakanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da wannan mutumin wato Abdul-Jabbar dan gidan marigayi Malam Nasiru Kabara. Allah ya ji kan mahaifin dan, kuma Allah ka shirye shi. Dole ɗayansu yana kan daidai, ɗaya yana kan ɓata, wanda kuma na san dukkan masu hankali za su fi kyautata zaton samun inda gaskiya take da inda ɓata take. Ɗaliban shi da suke rubuta abubuwan da suke cewa shugaban Ƙadiriya ta Riyadul Janna. Goban Allah da zan zo zan sake yin tsakanin Abdul Jabbar da Sha Abdulkadir Jilani, amma yau za mu fara da tsakanin Shehu Usmanu da shi. Malamai suna magana cewa akwai dalilan da suke kawo bid'a ta yaɗu. Wasu za ka ga in irin waɗannan matsalolin suna faruwa, ra'ayinsu shine bai kamata a yi magana ba, kawai a buɗe littafi a ci gaba da jan baƙi ana fassara. A yayin da idan hadisi ka karantar da mutum ko aya, an bari wani ya zo ya saka shubuha ya jirkita ayar ko ya jirkita hadisin, mutumin nan banda muka taso masa, wallahi da sai an kai lokacin da malaman sunna kana so kai maganan Mu'awiya kana jin shakka yadda suka so su ɓata sunansa, amma Allah ya ƙi. Kamar yadda muka faɗa jiya muka ce al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce idza takallama ahlul batil bil batil, idan masu ɓanna suka tashi suka ci da magana da ɓanna, wa sakata ahlul haqqi an qawlatil haqqi, masu gaskiya suka yi shiru suka kasa tashi su faɗi gaskiya, to ishtaraka ahlul haqqi fi idlalil khalqi, wa'inda suke da gaskiyar su ma sun yi musharaka wajen batar da mutane da aka yi. Bid'a idan tana yaɗuwa akwai dalilan da ke sa ta yaɗu. Dalili na farko shine akwai aljahalu wal qawlu ala allahi bighairi ilmin, jahilci da maganar da ta shafa Allah babu ilimi. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babi a cikin Bukhari, kaifa yuqbadul ilmu, ya ake ɗauke ilimi, da kuma babu raf'il ilmi wa qabdihi wa zuhuril jahli wal fitan fi akhir zaman, babin da ke magana abin da ya shafi ɗauke ilimi wato da kuma bayyanar jahilci da bayyanan fitintunu a ƙarshen zamani. Wannan cikin littafin al'imamu Muslim ne, wanda kuma in aka kalla muna ciki. Hadisin Abdullahi Amr bin al-As yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi. Allah idan ya ba da ilimi ga bayi bai fusge shi. A yi karatu yau, an zo da a yi karatu gobe a gurinka, sai ka ce wa mutane da Allah su yi haƙuri, karatun nan kun san cewa ina da 'yan adawa, wallahi ko da na kwanta kawai tashi ne na samu sun sace karatun, yanzu babu yadda zan yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah ba zai yi haka ba.
Walakin ya qabidul ilma bi qabdil ulama. Allah zai ɗauki malam ilimi ne ta hanyar ɗauki malamai. Hatta idan lam yubqi aliman, in ya zamanto wato babu wani, lam yubqi aliman, lokaci bai wanzar da wani malami ba, to ittakhadha ko Allah bai wanzar da wani malami ba, to ittakhadha nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riko da shugabanni jahilai. Fasu'ilu, sai a yi masa tambaya, fa aftau bi ghairi ilmin, sai su ba da fatawa ba su sani ba. Fadallu wa adallu, sai su ɓace sai su ɓatar. Abin mamaki yanzu irin Abdul Jabbar ya fito ya faɗi cewa wai irin yadda wani ya zo ya rashin tarbiyya da rashin ladabi ya ce wai binciken da yake ko mala'ika ba zai iya ma, amma sai ga matsala ya ce Abubakar bin Umar, wato Abubakar bin Salim al'umari, ya ce ga hadisinsa a Bukhari majahuli ne, inda wanda ya san shi ya bayani. Muka kawo masa littafi 10 inda tarjamarsa ta zo. Wannan zai nuna maka cewa yana shiga ne ta zayyana malamai, amma haƙiƙanin karatun babu gaskiya. Kuma gashi nan wasu sun naɗa shi a matsayin cewa malami ne jagora. Abinda annabi ya faɗa na alama ta tashin alƙiyama, Allah zai dinga ɗauke malamai, sai wasu su zo suna shiga irin ta malamai, ana kallon malamai ne kuma jahilai ne. A tambaye su abu ba su sani ba, su ba da fatawa ba su sani ba, sai su ɓata kuma su ɓatar da mutane. Haka suke yi yanzu. Don haka za ku ga cewa da Allah ya ɗauki babansa Malam Nasiru Kabara, ai waɗanda suka biyo bayan shi tun daga kan khalifansa ba wanda ya kai karatun baban. To da wannan haka za ku gane cewa ilimi tafiya yake. Da haka za mu ga Allah yana faɗa mana yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Sannan Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghy bighayri al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Abu na biyu da ke sa bid'a ta yadu akwai ittiba'ul hawa, bin san zuciya, bin san zuciya. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa annabi wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta, bin san zuciya. Allah ya ƙara faɗa ya ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga wanda ya riki son zuciya ya zama masa Allah da yake bautawa ba. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi wato akan ilimi. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa faman yahdihi min ba'dillahi afala tadhakkaru. Son zuciya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Son zuciya. Abu na uku da ke kawo bid'a ta yadu shine at-ta'alluqu bishubuhat, wato ta'alluqi da shubaha. Ita shubaha ana ce mata shubaha ne saboda ga wanda bai yi karatu ba, in aka kawo ta sai ya ga kaman ta yi kama da gaskiya kuma ba gaskiya ba ce. Wannan shi ake ce masa shubaha. Da aka fa innal mubtadi'a yata'allaquna bishubuhat, mafi yawancin yan bid'a suna riko da shubaha ne. Shi yasa idan kana ahli sunna, ka'idar da zaka riƙe duk lokacin da ka ji wani ya faɗa abu wanda ya saba ma asalin abin da kake kai na alƙur'ani da sunna, to ka saka abu bi a zuciyarka. Abu na farko, ka sa a zuciyarka wannan mutumin ko da ya ma Allah da annabi ƙarya. Abu na biyu, ko ka sa a zuciyarka cewa wannan abun ko akwai shi to ya ba shi ma'anar da ma'anar ba haka take ba. Kuma wallahi duk abin da ɗan bid'a zai kawo za ku ga bai fita daga wa'annan guda biyun. Shi yasa za ku ga Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba, sai ce minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, sai ce fa yattabi'una ma tashabaha minhum tiga alfitna, sai ce wabtiga'a ta'wili, wajen neman abin da ya shafi fassararsa. To wannan ita ce hanya ta uku. Sannan abu na huɗu, al-i'timadu alal aqalil mujarrad, dogara akan hankali kawai. Hankali, mutum a ce ga abu ya tabbata daga Allah ko annabi, sai ya fara gwadawa da hankalinsa.
Da ya ci karo da hankalinsa sai ce ai watsi da ainihin wato abin. To shi hankali taimaka maka yake wajen ka fahimci nassi, amma ba shi ba ne asali. Shi yasa za ku ga da hankali na shiryar da ɗan adam babu dalili, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, da bai buƙatar Allah ya saukan masa da wahayi, dan ya fi kowa hankali cikin mutanen duniya. To dogara akan abin da ya shafi hankali yana ciki. Sannan abu na biyar, at-taqlid wa ta'assub. Akwai taƙalilanci da kuma ta'assufanci. Akwai waɗanda abubuwan da muke kawa sun yadda gaskiya ne, amma sai ka gama sai ce maka ai su ba haka suka sami iyayensu na kai ma. Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Wata Allah ya ce za su ce su suna kan abin da iyayensu suke kai. Sannan abu na shida, akwai mukhalatatu ahli sharri, cakuduwa da ma'abuta sharri da zama da su, wannan yana ciki. Shi yasa Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Dan haka wannan yana ciki. Sannan abu na gaba na bakwai shine sukutul ulama'i. Idan malamai suka ja bakinsu suka yi shiru, sannan malamai suka ɓoye ilimin da ya kamata su bayyana, wannan yana cikin dalilan da ke sa bid'a ta yaɗu cikin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Da haka za mu ga Allah ya ɗauki alƙawari da wanda ya ba su ilimi, cewa idh akada Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Lallai za ku wa mutane bayani, ba za ku ɓoye musu ba. Sannan yana ciki bayan wannan wanda a shine na takwas, a tashabbuhu bil kuffari, kamanceceniya da kafarai da kuma koyi da su, wannan yana ciki. Abinda nake so in yi magana akan shi, dukkan wannan akwai hadisai da ayoyi. Na takwas akwai al-i'timadu alal ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a, dogara akan hadisai da'ifai da kuma ainihin wato mawdu'ai. Na 10 akwai algulu wato fil awliya was salihina, yin gulu ya wuce gona da iri akan mutanen kirki yana cikin abin da ke kawo bid'a ta intishari ta yaɗu cikin ainihin wato mutane. A ƙarƙashin wannan dalilan da na kawo yanzu, masu kallo za su iya kallon taken abin ko Shehu Usmanu ko shi wannan mutumin cikin abin da yanzu ya tashi yake ta ƙoƙarin sai ya ruguza shine littafin al-Imam al-Bukhari. Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. To bari ku ji, kamar yadda na sha faɗa, bai fita daga ɗayan biyu, ko dai ya zamanto yana kan daidai, su Shehu Usmanu sun ɗora mutane akan ɓata, ko kuma shine ɓatacce, su Shehu Usmanu sun karantar da mutane akan daidai. Za ku ji matsayin littafin al-Imam al-Bukhari a wajen su Shehu Usmanu, za ku ji. A Shehu Abdullahi na ka taɓa karantuwa, amma yanzu zan sake karantuwa saboda dalili. Yana faɗa yana cewa wato lokacin da suka fita suka tafi karatun littafin al-Imam al-Bukhari wajen Ibn al-Hajj, a wannan lokacin bayan da ya gama jimiyarsa, ya ka faɗa ga wannan malam Ibn al-Hajj ya ce wa amma shekuna al-Hajj Muhammad ibn Raji al-madhkur fi ma taqaddama faqad madahtuhu hina talaqainahu, lokacin da muka haɗu da shi min hajjihi bi qasidatin jimiya wa hiya gata nan shine hani'an nailu khairin bin iraji ila haddin shahirin ibn Raji saburin fa'iqil ulama ilmi al-hadith mawdi'ihi misl as-siraji taliqan hayyinin lainin munilin abariz al-hadith li kulli raji wa muriduna zulalan minhu asba wa anqa min miyahin fi shiraji فيصدر منه ذا نقل صحيح يحاكي فيه سعد بن السراج وأخلق أن ينيل بها مقيم Tawilan fil madinati bin firadi atana bis sihahi sitti naqalan sahihan zanahu daw uhtiraji. Sai ya ce wa ahara, inda Ibnu Raji ifi ƙwarewa, ya ce fi ahadithil Bukhari, a cikin hadisan Bukhari. Sai ya ce lahu fihi majalun dindiraji, yana da fage wanda yake mai yalwa, mai kyau, mai faɗi a cikin hadisan Bukhari. To wannan malam Ibnu Raji ɗin shine wanda Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi suka tattaka suka je wajen shi suka yi karatun Bukhari. Shi yasa da suka gama karatun Bukhari sai ya zamanto Shehu Abdullahi sai ya ce wa qad nazamtu sanadana minhu lil Bukhari ba'da ma atmamnahu alayhi. Ga sanadin mu nan na karatun Bukhari bayan mun kammala karatun Bukharin a wajen Ibn Raji. To shine yake cewa ya qulu Abdullahi ba'da alhamdi lillahi was salati fi zil majdi akbarana Muhammad al-Babili al-Misri an Salim al-Abn Najas Sanhuri ibn Ali Hajar al-Shuyukhi an Ibrahim huwa at-Tanukhi an Ahmad al-Hajjari an Zabidi an Abdul Awwal an yana da ya fita daga ciki. Yayin da ya ce babu ruwansa ya fita daga ciki, me yake faruwa? To shikenan sai ya sake dawowa yana ta magana cewa shi bai ce ya fita daga sunna ba. Buɗe min wasu waɗannan, akwai abin da zan yi amfani da shi a nan kuma ta intanet ne. Bai ce babu ruwansa da sunna ba, ya ce wannan ƙungiya ta ahalus sunna ne ya ce babu ruwan shi da ita. To zan zo in yi bayani akan Shehu Abdulkadir Jelani da alaƙarsa da wannan magana. Shi ma zai zamanta ko kana kan daidai, su Shehu Abdulkadir Jelani sun ɗora mutane kan ɓata, ko kai ne ɓatacce su suke kan daidai. Ba zai fita daga wannan ba. Yanzu wanda yake saurare na, kun ga littafin Alguniya litalibi tariqil haq na Shehu Abdulkadir Jilani. Anas dan Maliku ɗin nan da yake ce masa maƙaryaci, idan ka bibiya zaka ga gurare da dama shi Abdulkadir Jilani yana kiran Anas yana ce masa radiyallahu anhu. Bari mu sa shi mutane su ji maganarsa ta farko da maganarsa ta biyu me ya faɗa. Bari mu saka shi su ji me ya faɗa, sannan sai mu dawo sai mu ba shi amsa akan maganar da ya faɗa. Yana so ya wawantar da hankalin mutane bayan da ya faɗi magana ya gane cewa tana da hatsari, sannan kuma shi ba zai iya dawowa ba saboda ƙifaɗi ya ce maganar da ya faɗa kuskure ne. Ba zai iya yin haka ba, ba zai iya yin haka ba. Bari mu ji me ya faɗa, bari mu ji me ya faɗa.
Ina gyara ga yan uwa na da yanci na faɗa na maimaita, na fita daga cikin wannan ƙungiya mai suna Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai dai wasu kuma suna iya da saƙon ba yadda na faɗa ba, suna cewa na fita daga sunna. Wannan irin zance ne. Ina na fita daga jama'atu abin nan Ahlus Sunna wal Jama'a akan lafazin su yake. Na da ina ciki kan jiki kan ƙarfi. Bayan ba su yayi zurfi na gane wannan runduna tana aiki ne kan Muawiya kawai.
Kun ga bayan bahasi ya yi zurfi ya gane cewa lafazin Ahlus Sunnati wal Jama'a yana aiki ne ga rundunar Muawiya. Wanda ke saurare na yake kallo na ya duba littafin Alguniya a shafi na 134, za ku ga inda na ja layi nan, a Shehu Abdulkadir Jelani yana cewa Ahlus Sunnati ajma'u ala sam'i wa akan yi wa shugaba biyayya da yi masa da'a. Ya kawo nan ya ce lima rawa Anas bin Malikin, sai ce radiyallahu anhu, saboda abinda Anas dan Maliku ya ruwaito, Allah ya ƙara masa yadda. To abinda kuke so ku wawaitar da hankalin mutane, ɗariƙar da ya je kuke rubuta kuke cewa Ƙadiriya Riyadul Janna, Shehu Abdulkadir Jilani ya faɗa shi ahli sunna ne. Kada wani ya faɗa, dan na ga wasu jahilai a cikin su wai har suna tambaya ma Wai a ina ne Dan Fodiyo ya ce makansa, ya ce wai shi Ahlus sunna ne? Wannan maganan in ma mutum ya faɗe ta jahilci ko attajahul, da'awar jahilci da gangan, to sai mutum ya duba nan ƙasa sai ya ce fa'alal mu'min, in ji Shehu Abdulkadir Jilani, wajibi ne ga mu'mini, sai ya ce ittiba as-sunnati wal jama'a, bin sunna da jama'a. To ba mu sani ba, Shehu Abdulkadir Jilani shi ma ga rundunar Mu'awiya, sai ya ce fa sunnatu, idan an ce sunnan nan shine ma sannahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi ya sunnanta. Sai ya ce wal jama'atu, in an ce jama'an nan shine mattafaqa alaihi ashabu Rasulullahi, abin da sahabban annabi suka haɗu akan shi fil khilafatil a'immatil al-arba al-khulafa ar-rashidina al-mahdiyina rahmatullahi alaihim ajma'ina, a cikin khalifancin khalifofi shiryayyu Abubakar da Umar. To ba mu sani ba, Shi Abdulkadir Jilani shi ma ƙare rayuwar sa'i, ko kuma shi ma ka san yanzu irin wannan in suka ga zai ba su matsala sai su ce ƙarya ne, ai dassi aka yi masa. Ba za ka ƙaryata abu baka da dalili ba. Kuma ina so su kawo mana inda a littattafan da rubuce-rubucen Shi Abdulkadir Jilani inda ya nuna Bukhari mutumin banza ne. Sannan su kawo mana addini hadisai hadisan Bukhari ba. In ma ya zamanto Shi Abdulkadir Jilani wanda banda ilimi da suke faɗa da karamomi da Allah yi masa, bai yi magana akan Bukhari da Muslim ba, cewa littattafai ne da suke da matsala, musulmi su guje su, ba su san girman annabi ba. Bai faɗa haka ba ne don bai gane haka ba, ko kuma shi ma ya karanta irin abin da shi ya fahimto yanzu. Amma Abdulkadir Jilani, shi Abdulkadir Jilani ya ɓoyewa al'umma, ya ci amana su, ya ƙi faɗa musu. Ku mabiyan shi sai ku zaɓi ɗaya daga ciki. Shin Abdulkadir Jilani bai yi magana akan Bukhari da Muslim ba ne ya fahimci cewa maƙiya annabi ne, ba su san girman annabi ba, suna wa annabi ƙarya? Bai yi magana a kansu ba ne don bai fahimci akwai matsalar ba, ko ya fahimci al'umma ne ya ha'ince su, ya ci amanarsu? Ko kuma karatun Abdul Jabbar da bahasinsa ya wuce na Sha Abdulkadir Jilani? Sai ku zaɓi wanda kuke ganin ya fi muku sauƙi. Amma shi dai ga abin da ya ce, fa'alal mu'mini ittiba as-sunnati wal jama'a, haka ya faɗa. To ba mu sani ba, ka san Bahaushe ya ce idan wawa ya san me zai faɗa, san me za a ba, in wawa ne to masu sauraron ta bai kamata su zama wawaye ba. Irin wannan maganganun wa'annan yara da suka fito suna rashin kunya da hauka, kamata yayi ku ƙwace shi akan irin wa'annan maganganun. Saboda haka ko dai ku ce an yi ƙarya, dan shine kawai abin da zai ƙwace ku, ku ce ai wannan maganan ƙarya ne, kuma za ku ƙaryata abin da ba ku da dalili. Ko kuma ku ce a kwangila ya karɓo daga Banu Umayya, shi yasa ya kira mutane zuwa ga Ahlus sunnati wal jama'a. Bari mu sake jin maganar sama ji.
Saka na fita daga ciki, ba sunna nake cewa na bari ba, Ahlus sunna na bari wal jama'a. Sunna ai kama duk fita daga cikin Ahlus sunna, riko da sunna ya sami fita daga cikin Ahlus sunna. Saka ku gyara wannan kuskure, ku daina cewa na fita daga sunna a maganganun ku, kuma na ji jirin wannan a bakin ku cewa nake na fita daga cikin Ahlus sunna wal jama'a yadda suka kira kansu. Ga kuma dalilai na ta fito da su har yanzu ba a ji na faɗa in kun ji da yawa a 110.
To kun ji, mutum ya sake duba a cikin Algunya a shafi na 128 daidai, za ku ga a nan wajen abin da Shehu Abdulkadir Jelani ya fara da shi. Ya a ahli sunna suna ƙudurta cewa anna ummata nabiyina Muhammadin, al'ummar annabin mu Annabi Muhammad, ya ce khairul umam ajma'ina, ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma gabaki ɗaya. Sai ya ce wa afdaluhum, mafificin su ahlul qurun Ma'abuta karnin da alladhina shahaduhu, wanda suka halarci annabi, wa amanu bihi wa saddaqu wa bay'uhu wa taba'u wa qatalu bayna yadayhi wa maddu bi anfusihim wa amwalihim wa azzaruhu wa nasaruhu. Yace waɗanda suka halarci saukar da wahayi, suka yi imani da annabi, suka gasgata shi, suka yi masa mubaya'a, sannan suka bi shi, suka yi yaƙi gaba garen shi da dukiyarsu, suka ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yana da kyau yanzu ɗariƙar dai dama kun ce ɗariƙun gabaki ɗaya kaka kuka faɗa, tun dai ta Abdulkadir Jilani ne, to yana da alaƙa da sunna, sai ku canja ta Riyadul Janna, sai ku koma kawai shugaba na musulmi wanda ba shi da alaƙa da sunnar kowa, haka ya kamata kusa. Amma ƙarya kake yi. In kuma wannan abun ba daidai ba ne, don yanzu mafi sauƙi abin da za su yi shine kawai su ce ƙarya ne. Abin da za su iya yi kenan.
In kun ji da yawa gari.
Kun ji wannan maganar tasa. To bari mu sake kunna maganarsa ta baya da
Ne akan abin da ya zo a me a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cire wa kaina shi. A da narki ahlus sunna, ba ni ba ahlus sunna, na fita daga cikinta. Sunana musulmi kawai, ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikin, ba na yi, ba na yi, ba na.
Sunanka musulmi kawai, amma tare da haka mabiyanka suke ci gaba da kiranka da shugaban Ƙadiriya ɓangaren Riyadul Janna. Idan sunanka musulmi ya ishe ka kaɗai, to ka daina amfani da jingina kanka zuwa ga wata ɗariƙa ta Ƙadiriya, shi ma ka cire, ka daina amfani da shi. Da ya faɗa, na sha faɗa cewa ga wannan tafsirin a shafi na 126, sunan tafsirin gashi Al-Burhan fi tafsirin Qur'an na 'yan Shi'a ne. Shekaran jiya a kwanan baya na kawo misali da wancan littattafan guda biyu, hadisan da yake tuhuma, yake cewa an ci mutuncin annaba. Da na tsaya na yi bayanin hadisan, za ku ga abin da ke ciki na hatsari ya ma fa abin da ya zo littattafan sunna ba ma ɗaya ba ne. Cewa Anas an ya ba da labari annabi yana zagaye matansa a dare ɗaya, sai ce an ci mutuncin annabi. Sai ce shi ba shi da matsala, ko da akwai irin wannan ruwayan a littattafan shi ba matsala ba ne, amma in akwai a littattafan sunna a nan matsalar take. Ba mana cewa matsala ba ne, a'a, mutum ne mugu wanda ya ɗauki ma'ana ya ba hadisin wanda ba haka yake nufi ba. Wanda a wannan shafin ga daidai inda suka yi magana ƙarƙashin inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha, sai suka ce ba'uda shine Sayyidina Ali, fama fawqaha shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yau da a littafin sunna ne wani malami wannan magana, da yanzu ya buga kwaɗaɗa ya yi ihu ya ce an zagi Sayyidina Ali. Amma tunda a littafin yan uwansa ne yan Shi'a, to ba zai ɗauko wannan matsalar bai tattauna. Kuma idan kun ce ma Sayyidina Ali ba sauro ba ne, ku ɗaliban shi ku dinga ce mai sauro, ko kuma shi in ya ce ba zagi ba ne ga Sayyidina Ali, ya dinga kiran babansa yana ce masa sauro, tunda bai da mutunci bai da tarbiyya, ya dinga cewa babansa sauro, ko ku dinga ce mai sauro don girmamawa. Amma gashi a littafin shi, amma wannan ba matsala ba ne saboda a littafin shi a yazo. Magana ta ƙarshe da nake so in yi shine a wannan maganan na ɗauko littafin Sauƙul Umma Ila Ittiba'is Sunna, kun gan shi nan. Wannan littafin Shehu Usmanu ne ya rubuta shi. Sunnar da ya ce yana da alaƙa da ita, bari mu sake jin shi.
Ina gyara ga yan uwa, Na da yanci na faɗa na maimaita, na fita daga cikin wannan ƙungiya mai suna Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai dai wasu kuma suna iya da saƙon ba yadda na faɗa ba, suna cewa na fita daga sunna. Wannan irin zance ne. Ina na fita daga jama'atu abin nan Ahlus Sunna wal Jama'a, akan lafazin su yake. Na mu da ina ciki kan jiki kan ƙarfi. Bayan bahasi ya yi zurfi na gane wannan runduna tana aiki ne kan Muawiya kawai.
Kun ga bayan bahasi ya yi zurfi sai ya gane wannan rundunar tana aiki ne kan su Mu'awiya. Da aka hasu shi Abdulkadir Jilani sun yi aiki ne kan su Sayyidina Mu'awiya. To bari mu ji wannan littafin da Shehu Usmanu ya yi shi, Sauƙul Ummati, gargaɗo da al'umma da korota ila ittiba'is sunna. Shin Shehu Usmanu yana nufin sunnar da ke cikin Bukhari da Muslim ne? Bayan da ya faɗa ya ce qala al-faqi Abdul Faqir al-Muttarru li rahmati rabbih Usman bin Muhammad bin Usman Muhammad bin Usman al-ma'ruf ibn Fodi, tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Abinda Shehu Usmanu ya fara da shi a wajen malaman balaga, abin da suke ce masa bara'atu al-istihlal. Daga muqaddima zaka fahimci me yake so ya magana akan shi. Sai ya ce alhamdulillahi alladhi rafa'a imada sunnati, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya daga ginshikin sunnar Manzon Allah, wa a'la manaraha, sannan ya daga hasumiyarta, wa khafada, Allah wato i ƙasa ƙasa da wujudul bid'ati, samuwar biɗa, wa kashafa anwaraha, ya yayi wa mutane haskenta, wa awdaha shawa'id al-haqiqati wa azhara asraraha wa kashafa turuq al-abatil wa tamasa asaraha. Sai ya ce wassalatu wassalamu ala Muhammadin alladhi bayyana manahij al-haqa'iqi, wanda ya bayyana hanyoyi na tabbas, wa shayyada aswaraha wa amara bittiba'i sunnati, annabi ya umarni da bin sunna, wa alzama isaraha, sannan ilizam tafi, wa ala ashabihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina wa ala sadati tabi'ina wal ulama'il amilina. Amma ba'adu, bayan haka, inda Shehu Usmanu, fa hada kitabu Sauqul Ummati ila ittiba'is sunna, wannan littafi ne na gargado al'umma ta dawo ta bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa maqsudi, manufa ta fi ta alifihi, wajen wallafa wannan littafin, Ihya'us Sunnatil Muhammadiyya, Ihya'us Sunnatil Muhammadiyya, raye sunnar annabi. Yace waqtasartu fihi, na taƙaita a cikin sa, litaqasur himami ahli zamani, saboda taƙaita wa himmomin mutanen da nake ciki. Sai ya ce ala iradil ahadisi, akan kawo hadisai allati fassalat ijmalan ma fi hadisi Jibril alaihi salam, wacce ta zo daki-daki a dunkule a cikin hadisan Jibril, min al-islam wal iman wal ihsan, allati hiya ad-dinu jami'uhu, ita ce addini gabaki da, bin nazari ila al-ibadat. Sai ya ce wala azidu alaihi, ba zan ƙara ba bayan wannan hadisin, illa a hadisal jihad, sai hadisan jihadi, alladhi huwa al-hafizu li hadha ad-dini, wanda shi yake tsara wannan addinin. Sai Shehu Usmani ya ce wa uridu fihi, zan kawo a cikin wannan littafin, sai ya ce a hadisas sahihaini, Bukhari da Muslim. Ku ji, yayin da yake so ya gina al'umma akan sunnar annabi, sai ya nuna sunnar annabi ba za ta ginu ba. Abinda shi zai fara gina mutane akan shi na sunnar annabi a wannan littafin, akan hadisan Bukhari da Muslim, inda Shehu Usmanu, ala ahadisul Bukhari, ala ahadisus sahih, fi ahadisus sahihaini, fiha ahadisus sahihaini. Sai ya ce al-Bukhari wa Muslim faqat, Bukhari da Muslim kaɗai zan kawo. In ma dai musamman ɗaliban shi, ku kyautata zato ga Shehu Usmanu cewa ya gina mutane ne da addini akan hadisan Bukhari da Muslim, dan abin da shi Shehu Usmanu da bincikensa da karatunsa da tsoron Allahnsa Bai ma Bukhari da Muslim wannan fahimtar ba, ko kuma ya zamanto yanzu binciken Abdul Jabbar da karatunsa ya fi na Shehu Usmanu da tsoron Allahnsa, ko kuma su Shehu Usmanu su ma sun karanta matsalar da shi ya gano, amma ha'inci da cin amana yasa suka ƙi faɗa ma mutane. Sai ya ce li ijma'il ummati ala qabuliha, saboda ijma'in al'umma wajen karɓarta, wala kaunin lafzi riwayatul Bukhari akthar min lafzi riwayat Muslim. Yace saboda kasancewar ruwayar lafazin ruwayar Bukhari ya fi yawa akan Muslim. Sai ya ce wa in ishtaraka fi iradi mu'damihi fil ma'ana, ko da yake sun yi musharaka wajen kawo mafi yawancinsu wajen ma'ana. Sai ya ce li kaunil Bukhari asahha, saboda kasancewar Bukhari shine mafi inganci min sahihi Muslim akan sahihi Muslim. Sai ce alama zahaba ilaihi aljamhur, akan abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kansa. Shin wannan maganar da Shehu Usman ya faɗa jahilci ya faɗa? Yanzu na Abdul Jabbar ya zo da ilimi da bincike, ya ce wali kaunin riwayatul Bukhari inda na sama'an bi khilafi riwayat Muslim. Ya ce saboda ruwayar Bukhari a wajenmu mun ji ta ne sama'an, fa innaha, ya ce ita kuma ruwayar Muslim fa innaha kanat indi ijaza, ita ijaza nake da shi. Kun ga yana da alaka da Muslim ta ɓangaren ijaza, amma karatun Bukhari sama'an ji yayi daga malami, malamin da ya ji zuwa wani malami har zuwa kan al-Imam al-Bukhari. Wannan shine. To abin da zai baku mamaki, bayan da Shehu Usmani ya faɗi wannan, yana gamawa abin da ya fara faɗa sai ya kawo Kitabul Iman, babu ma ja'a fi ma yuhkamu bihi islam al-abd wa imanuhu fi dunya. Da ya kawo ya ce wa fi sahih al-Bukhari, hadisi na biyu da ya kawo a wannan babin shine hadisin Anas dan Malik. Hadisi na biyu a wannan babin shi ma hadisin Anas dan Malik ne. Ko dai Shehu Usmanu bai gane Anas maƙaryaci ba ne, bai gane littafin Bukhari na da matsala ba, ya ɗora mutane a kansu a matsayin littafi ne da yake jagorantar sunnar Manzon Allah, ko kuma ya gane maciyin amana ne yake faɗa wa mutane, ko kuma Abdul Jabbar shine yanzu maciyin amanan da ya ɗauko kwangila yake so ya rusa addinin da su Shehu Usmanu suka karantar da mutane. Ya sake kawowa a babu ma ja'a fi aslil iman alladhi yastahiqu bihi al-abdu as-salamata min al-khulud fi an-nari wa dukhul al-janna. A wannan babi ya sake kawo wa fihi aidan an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Ya sake kawo babu ma ja'a fi ziyadatil iman wa nuqsanihi, ya ce wa fi sahih al-Bukhari an Anas an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sake kawo babu ma ja'a filistin ja'i bima'in, ya ce wa fi sahih al-Bukhari an Anas bin Malik. Shehu Usmanu ya ci gaba da tafiya cikin wannan littafin yana kawowa daga Anas. Ya sake kawowa babu ma ja'a fil adhan wal iqama, ya ce wa fi sahih al-Bukhari an Anas bin an Anas. Ya ci gaba ya sake kawo babu ma ja'a fi taswiyati sufufi, ya ce wa fi sahih al-Bukhari an Anas an annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya sake kawowa babu ma ja'a fi sifati salati, babin da ke magana akan siffar sallar annabi, ya ce wa fihi aidan an Anas bin Malik i'tadilu fi sujudi wala yabsutu ahadukum zara'aihi in bisat al-kalbi. Sannan Shehu Usmanu ya sake kawo babu ma ja'a fi salatil musafiri, ya ce wa fi sahih al-Bukhari an Anas bin Malik. Shehu Usmanu ya ci gaba da tafiya cikin wannan littafin, ya sake kawo babu ma ja'a fil akli yawm al-fitri qabla al-khuruj ila salati al-eid, wa fi sahih al-Bukhari sai ce an Anas kana Rasulullahi la yaghdu yawm al-fitri hatta ya'kula tamratin. Shehu Usmanu ya ci gaba da tafiya cikin wannan littafin, ya ci gaba da kawowa cikin wannan littafin nashi har zuwa ƙarshe. Shehu Usmanu yana ci gaba da buɗe babubbuka, ya sake kawo babu ma ja a fi saifi wa ta'aliqihi bil unqi, ya ce wa fi sahihil Bukhari an Anas. Shehu Usmanu haka igina wannan littafin gabaki ɗaya hadisan Bukhari da Muslim ne, kuma ya ce hadisan Bukhari zai dinga kawa. Tambayar da muke ma tun daga kan Abdulkadir Abdul Jabbar, ɗayan biyu, Shehu Usmanu yana da karatun Bukhari sama'an tun daga Ibn al-Hajj, ya ji daga wani, ya ji daga wani, har zuwa Farabri, ɗalibin al-Imam al-Bukhari, har zuwa Imam al-Bukhari. Da haka jama'a wanda suke sauraron mu, ima ya zamanto littafin Bukhari da Muslim da Anas dan Maliku mutanen kirki ne, shi yasa Shehu Usman har ya bar duniya bai faɗa ba. Ko ya zamanto Shehu Usman ya gane Anas dan Maliku da Bukhari mutanen banza ne yake faɗa wa mutane. Ko kuma ya zamanto karatun su Shehu Usman bai kai na Abdul Jabbar ba, shi yasa shi ya gano abin da suka kasa ganowa. Ɗaliban shi sai su kalli wanne ya fi sauƙi, sai su ba mutane amsa. Wannan shi ne. Sadaka wannan mutumin, wala magana da ake faɗa cewa akwai hauka tattare da shi. Yanzu ba baban shi shi ake ce masa Amirul Jeshi ba? Amirul Jeshi nawa? Na Shehu Usmanu fa shi ake magana. To Shehu Usmanu ga abin da ya yi aiki da Bukhari, ya girmama Bukhari, yana da ijaza ta Bukhari, yana da ya saurari Bukhari sama'an har zuwa ga Imam Bukhari. Kai wajen wa kai karatun Bukhari? Saboda haka wannan bai fita daga biyu, ko dai karatunka ya fa na Shehu Usmani shi yasa ka gane abin da ba su gano ba, sai ku duba. Ko kuma ya zamanto littafin Bukharin nan da wannan sahabin da kake cewa makareci, su Shehu Usmanu ba haka suka fahimci Anas da Bukharin ba, shi yasa suke kiransa su ce masa radiyallahu anhu, kuma suka ɗauko hadisan da ya ruwaito da hadisin da Bukhari ya kawo, suka karantar da mutane, suka bauta ma Allah a kansu. Ko kuma a'a, su Shehu Usmanu sun gane akwai fa matsala a Bukharin nan fa, akwai fa matsala, Anas ɗin nan makaryaci ne, amma suka ha'inci mutane, suka ɗora su akan abin da yake ba daidai ba. Duk abin da ko ga ya fi muku sauƙi, ɗayan uku ku ɗauka: ko ku ƙaryata Abdul Jabbar, ko ku ƙaryata su Shehu Usmanu, ko ku ɗora shi ku ce karatunsa da bincikensa ya fi nasu, ko ku ce su Shehu Usmanu sun fi, ko ku ce tsoron Allahnsa ya fi nasu, ko tsoron Allahnsu ya fi nashi, ko shi yana kan daidai, su sun ha'inci mutane, ko kuma shi ne maha'inci yanzu, su suke kan daidai. Dole sai an yi ɗaya. Wannan shine saƙon da za mu ba ƙoƙari in tsaya nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.